Barkanku da zuwa tashar Attakawa Research and Herbal Medicine Center, tashan da ke baku fa'idoji na magunguna kala daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyarku mai albarka wacce ta saba kawo muku magunguna da ya jiɓanci jinya kala daban-daban, wacce kuka fi sani da Attakawa Research and Herbal Medicine Center. A gurguje, wannan cibiya tana tafe ne da magunguna da suka jiɓanci ƙarfi na ɗan adam da kuma matsalolin da suke addabar ku, musamman kuke rasa kuzari wajen gamsar da iyali. Matsalolin suna da yawa, amma a lokaci mukan ɗauko su gaɓa-gaɓa domin mu wayar da kan 'yan uwa domin su fahimci abin da ya kamata su nisanta da abin da ya kamata kuma su ƙarfafa domin samun kuzari domin biyan buƙatar nauyin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku a matsayinku na mazaje ko kuma mata. A gurguje, kamar yadda muka saba, wannan lokaci ba dogon bayani za mu yi muku akan matsaloli da kuma yadda matsalolin suke faruwa ba, domin mun riga mun yi bidiyo masu tarin yawa mun kuma ɗaura a wannan cibiya kan irin matsaloli da alamomi da mutum zai gani da abin da mutum zai kiyaye domin gudun afkawa irin cikin waɗannan matsaloli. Yanzu abin da za mu karkatar da hankalinmu shi ne yadda za mu ba ku fa'idoji da amfani na waɗannan abubuwa da kuka gani a cikin screen ɗin wayoyinku ko kuma talabijin ɗinku. Na san dai idan idonku ya kalla da kyau zai ga akwai hoton madara, kazalika akwai hoton ayaba yankakkiya, ga kuma hoton tafarnuwa da garinta, kazalika za ku ga hoton zuma, kazalika akwai hoton citta ita ma da garinta. Kazalika idan kuka yi duba da kyau za ku ga hoton namijin goro, kazalika za ku ga hoton rake da kuma ruwan raken. Idan kuka duba da kyau za ku ga wato Nescofi wanda aka fi sani da Nescafe. Duk dai a cikin wannan bidiyon za ku samu fa'idoji da amfanin shi idan kuka bi bidiyon, amma fa daga farko har ƙarshe. Muna roƙonku, idan wannan shine farkon zuwanka tashar nan na Attakawa, to ka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Kazalika a danna share da like, wanda idan muka ɗaura sabon al'amari da ya jiɓanci magani da yake wato ta'ammali da lafiyar jikukunan ku za ku amfana. Yanzu da maganin da za mu fara shi ne, mafi akasari akwai wanda suke fama da matsala wato na saurin inzali ko kuma matsala wato na kwanciyar gaba ya ƙi tashi, musamman lokacin da aka zo biyan buƙata wa iyali. Akwai waɗanda suke fama da matsaloli na ƙanƙancewar al'aura ko kuma mu ce azzakari. Kazalika akwai waɗanda suke fama da ƙarancin maniyyi, akwai waɗanda suke fama da tsinkewar maniyyi, akwai waɗanda kuma suke fama wato da ɗaukewar maniyyi ɗin ma gabaki ɗaya. Kazalika akwai masu fama da matsalolin da ya jiɓanci ƙwayayen da suke cikin maniyyi ɗin gaba ɗaya. To waɗannan insha Allahu za su samu fa'ida mai amfani. Akwai kuma waɗanda suke shirin wato shiga sabuwar rayuwa, wato rayuwar aure. Su kansu idan suka bi bidiyon nan daga farko har ƙarshe, haƙiƙa ba za su yi da na sanin bibiyar wannan tasha ba, domin za su fa'idantu da fa'ida mai kyau, wanda kuma insha Allahu sai sun sanar da 'yan uwansu su ma sun amfana da irin waɗannan fa'idoji. Abin da ya nufi, ga yadda tsarin zai kasance na bayani akan magungunan. Ku biyo mu mu je zuwa. To da farko za mu fara da waɗanda suke fama da rauni da kuma rashin daɗewa ana wato gamsar da iyali, wato masu saurin inzali, waɗanda da zaran sun fara ƙoƙarin gamsar da iyalinsu ko kuma yin ibada sai rauni da saurin inzali ya hana su aikata hakan. To abin da muke so su samu, na farko muna so su samo garin tafarnuwa, kazalika su samo garin citta. Ana iya samun cittar busasshiya a daka idan an busar da ko kuma ɗanya a daka. Kazalika ita ma tafarnuwar ana so a busar da ita ko kuma a samu garinta. Amma mu tabbata wanda ba a yi algus wajen ƙara masa kowane irin gari ba, iya asalin garin tafarnuwar da kuma garin cittar. Idan muka samo waɗannan garurruka guda biyu, abin da za mu yi shi ne Za mu samo wato gwangwanin madara ƙwaya ɗaya. In ba mu samu gwangwanin madara ba, muna iya amfani da nono, wato nono dai na yoghurt ko kuma asalin nono na shanu wanda Fulani ke saidawa. Idan muka samu, abin da za mu yi shi ne za mu ɗebi garin cittar cokali 2, cokalin da ake cin shinkafa da shi. Idan muka ɗiba za mu zuba a kofi. Kazalika za mu ɗauko cokalin da ake kira teaspoon, wato cokalin shan shayi, wato wanda ake amfani da shi ɗan ƙarami, sai a ɗebi garin tafarnuwar guda ɗaya shi ma a zuba a kofi. Kazalika sai a ɗauko wannan madara ta Peak, wato a juye gaba ɗaya a cikin wannan abu da aka haɗa na garin tafarnuwa da na citta, sai a gauraya guri ɗaya. In ya gaurayu sosai, to muna so a yi amfani da shi aƙalla kar a gaza minti 30 kafin a kusanci iyali. A wadace kam awa 1 kafin kusantar iyali mutum ya sha wannan haɗi. Insha Allahu ba zai yi da na sani ba. Kuma wannan haɗi ana so mutum ya ta amfani da shi, aƙalla ka ɗauki wata guda kana amfani da shi domin ya ratsa ka yadda ya kamata. Insha Allahu matsalolin saurin inzali da matsalar rashin gamsar da iyali sai dai ya zama labari da izinin Allah, domin cuta da magani du na Rabbil Izzati ne. Kazalika magani na biyu da za mu tafi a kai, wato waɗanda su kuma kafin su kai ga gamsar da iyalin, su kuma za ka ga wato gabansu ya kwanta, a yi yin duniya don gaban ya tashi, sai gaban ya ƙi tashi. A yunƙura a juya can a taɓa can, amma ina, ba zai taɓa tashi ba. To waɗannan su ma akwai matsaloli da suke iya farar da hakan. Yawanci a bincike da muka yi, sanyi bai fiye haifar da irin wannan matsala ba, amma fa akwai ciwon siga da ake kira diabetes, yana haifar da irin wannan matsala. Kazalika sai cuta irin na basir, shi ma fa yana da tasiri matuƙa wajen haifar da irin wannan matsala da za ka ga gaban ɗan adam ya kwanta, an yi an yi ya tashi, ya ƙi ya tashi. To abin da ake yi insha Allahu domin samun fa'ida a kan wannan al'amari, rake ake samu sai a matse ruwan raken a cikin kofi. Idan aka matse ruwan raken, kazalika abu na biyu da ya kamata a samu bayan an matse ruwan raken, abu na biyu da za a kawo shi ne ayaba. Za a samo ƙwalli biyu, wato sai a yayyanka ta kamar yadda aka ga wannan a yanke. Idan da dama a yi blending ɗinta, wato abin nufi a markaɗa ta, sai a zuba a cikin ruwan raken nan. Ruwan raken kar ya wuce rabin kofi, sai a juya. Shi ma dai muna so awa 1 kafin kusantar iyali ko minti 45 sai a sha wannan ruwan rake. Muna so a ringa amfani da wannan tsawon kwana 21, wato sati 3 kenan. Insha Allahu za ka yi mamakin al'amarin da zai faru wajen tasirin da gabanka zai daina irin wannan kwanciya da yake na langwaɓewa da rashin baka dama domin ka sauke haƙƙin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora a kanka. Kazalika idan muka ƙara duba ko muka ƙara tafiya, za mu fahimci cewa wato dai wannan abu da ya sa muke ta kawo magunguna akan abin da ya jiɓanci ƙarfi na ɗan adam wajibi ne, domin wannan nauyi ne da haƙƙi wanda Allah ya ɗora maka, kuma da haka za ka tsare iyalinka daga afkawa wani matsala. Don haka ba a jin komi, wato wajen yunƙurawa da yin duk yadda za a yi wajen zama namiji, ba wai a baki ba, ka zama namiji a zahiri wajen gamsar da iyalinka ko da kuwa su huɗu ne. Balle wani za ka ga matar ɗaya ce, amma sai ka ga biyan buƙatar yana matuƙar ba shi wahala. Kazalika wani haɗi da za mu ƙara gaya muku, shi ma na farko za a samu ruwan zafi rabin kofi, sai a samu Nescafe. Idan aka sami Nescafe, insha Allahu sai a zuba a ciki. Idan aka zuba kamar ɗan ƙaramin cokali, daga nan kuma sai a ɗauko zuma a zuba kamar cokali 3. In aka zuba zuma cokali 3, sai a ɗauko garin tafarnuwa cokali guda sai a zuba. Idan aka zuba garin tafarnuwa cokali guda, ana so a samar da garin namijin goro, wanda shi ma za a ɗiba kamar cokali na shan shayi guda ɗaya, shi ma a zuba. Idan aka zuba, sai a ɗauko ayaba, sai a saka a cikin wannan haɗi Sai a juya shi ma dai kamar rabin kofin, shi ma insha Allahu a sha awa 1 kafin kusantar iyali, za a sha mamaki. Kazalika akwai haɗi da za mu ƙara gaya muku na kusan ƙarshe, wanda za ku samu namijin goro, sannan ku samo madara ta gwangwani, sannan sai ku kawo dabino wanda ba mu riga mun kawo shi a nan ba. Yadda ake yi shi ne ana cin namijin goro guda biyu, sannan a ci dabino guda 5 zuwa 7, sai a sha gwangwanin madara ƙwaya ɗaya awa 1 kafin a kusanci iyali insha Allah. Daga ƙarshe za mu iya cewa abin sadaka dai a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati adadin yadda za a iya, wato ma ya tayassara. Wannan shine abin sadaka. Amma akwai wayanda suke kiran mu su ce sun ji daɗin abin da muka faɗi, sun amfana. Ku turo da account, wannan sadaka ce muka yi niyya, ba ku kuka tambaya ba. To dai mun hutar da ku, ga account ɗinmu nan a sama na First Bank. Duk wanda ya ji daɗi kuma ya niyan yin wani ihsani banda wancan sadaka da muka ce ya wa Annabi salati. Kazalika muna ba da magunguna kala daban-daban wayanda suka jibanci jinyoyi daban-daban. Ana iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu ga su nan. Kazalika duk inda kake a faɗin Najeriya, ba kuma iya Najeriya ba, har wasu ƙasashe na Afirka, muna iya waiving mu tura maka saƙonka kuma ya riske ka cikin ikon Allah. Haza bisalam.